أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna ƙara yi ma 'yan uwa godiya da kuma barka da shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadunmu. Yau muna 15 ga watan Ramadan. To insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan littafin namu da muka saba, wanda yake tunatarwa akan mutuwa, wato Ala Ayi Halin Tamut, da babban malami Sheikh Faridu Manna'i, Allah subhanahu ta'ala ya ji kanshi da gafara. Yau za mu tashi a cikin shafi na 8, inda malam zai buga mana misalai game da abin da ya shafi cikawa, mummunan cikawa na mutanen da ba na gari ba, ma'ana mutanen banza kenan. To malam sai ce da mu namazaj min khawatimin ashkiya, ga wani misali na daga cikin mutuwan mutanen banza, al-ashqiya, mutanen banza. Malam ya ce da mu in ta'ammal ahwal al-ashqiya, idan ka lura da halayyan mutanen banza, inda mautihim, a yayin mutuwansu, mimma yub'ath fil qalbi rahbatan wa raghba, na daga cikin abin da ake turawa a cikin zukatansu na tsoro da kuma kwaɗayin son duniya. Rahbatan min hadha masir, tsoro na wannan tafiyan da za su yi, ma'ana na hanyar mutuwa kenan. Al-makhif alladhi yantaziru kullu man sa'at khatimatahu. Malik cewa wanda hanya ce wacce take jiran dukkan wani mutumin da rayuwarsa ya munana, ko kuma a'a lokutan da ya amfani a duniyar nan yayi barna cikin su. To wannan hanya tana jiran kowa da kowa, wato shine hanyar mutuwa. Malik cewa ba da an asha ishatan tafrid fi haqqi rabbihi wa maulahu, bayan shi wannan bawan Allah yayi rayuwa ta barna da kuma ƙetare gona da iyaka a wajen bin ubangijinsa, wa ragbatan fil khalasi min tilka nihaya, kuma yana kwaɗayin bai so bar wannan duniya al-ma'sawiyya allati tantaziru kullu man tankabba an tariqil hidaya, mummunan hanya wacce take jiran dukkan wanda hanyansa ta shirya ta munana fi duniya, na gidan duniya, ghafilan an lahzatin nihaya, wanda ya rafkana daga ƙarshen cikawa. Za ka samu waɗansu ba su tunanin mutuwa, su rayuwarsu sun samu duniya, sun samu kuɗi, sun samu kaza, don haka za su dawwama, ba za su mutu ba. To malam yake so ya buga mana misali cewa a'a, wannan ruɗuwa ne na shaiɗan da kuma ruɗuwa ne na duniya. Kada ka zamanto haka, domin shi duniya idan ta ruɗar da mutum, to tana iya kai mutum zuwa ga faɗawa cikin rami wanda ba zai fito ba kuma. Da fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Malam yake cewa allati yabghatu fiha hazimul ladzat, wanda a wannan rayuwar ne zaka samu mai yanke tsakanin jin daɗi zai zo ya fizgi mutum. Wa hahiya ba'dun namazaj min khawatimi. Malam ce ga wani misali daga cikin misalan mutanen banza cikawansu. A'azana Allahu, a'azani Allahu wa iyyaka min aqibati, Allah ya tsare ni da kai daga mummunan cikawansu. Malam zai fara min misali na ɗaya, sai ce sukhtun wa i'tirad, fushi da kawar da kai. Malam ce munzu sanawatin, an samu tsawon shekara da shekarun su gabata, jarat hadisatan fil Qusaym, an samu wani hatsari ya faru a can garin Qusaym. Wa tatayarat akhbaruha huna wa hunak, labarin wannan hatsarin sai tashi daga nan zuwa can, dinga yaɗuwa ko ina. Wa hasiluha, malam ce yanda abin ya faru, anna rajulan fi hali ihtidarihi, an samu wani mutum mutuwa ta zo masa, zahara alaihi min i'tiradi ala rabbih ma zahara, kawar da kai na Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana ƙarshen bayyana akan wannan mutumin. Faja'a ba'du ashabihi mimman kana yusalli ma'ahu fil masjid, sai aka samu waɗansu daga cikin abokanansa wanda suka kasance suna yin sallah tare da shi a masallaci, sai suka zo masa. Wallahu a'lam bima fil qulub, malace Allah kaɗai ne sa abin da ke cikin zukatan bayi. Wa qala, sai aka samu abokanan nasu suka ce da shi, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, hadha mushafu alladhi kunta taqra'u fi, wannan shine Qur'ani da kasance kana karatu a cikin sa, fattaqillaha fi nafsi, har ka je tsoron Allah cikin zuciyanka, Walaqanahu kalimatu tauhid, sai suka dinga masa talqini, ma'ana suka dinga laƙana masa kalmar tauhidi. Fa qala rajul, amma sai mutumin nan yake ta cewa innahu kafirun bil mushaf, la hawla wala quwwata illa billah. Yana cewa ni na kafirce mu wannan alqur'anin, innahu kafirun bil mushaf, ni na kafirce mu wannan alqur'anin, wa bi kalimati shahada, da kuma kalmar shahada, ma'ana kafirce wa kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Malam sai ce wa khutima lahu ala tilka hal, sai aka cika masa irin wannan halin. Ku duba fa, bawa ne wanda ya kasance na zuwa masallaci na karatu alqur'ani, amma da ƙarshen sai zo ana masa laƙan da kalmar shahada, aka zo masa da Qur'ani da yake karatu, amma da ƙarshe yake cewa ya kafirce ma kalmar shahada, ya kafirce ma alqur'ani. Wani hatsari ne kai wannan jama'a? Dama inda shi ɗan ke buƙata kenan a rayuwar ɗan adam. Malam ya ce da mu fa na'udhu billahi ta'ala min al-khizlan. Malam ce muna neman tsaron Allah daga kaskanci. Wa minhum man kana fi sakaratil maut, daga ciki zaka samu waɗansu wanda suka kasance a cikin magagin mutuwa. Fa yaquluna law, sai dinga ce da shi qul la ilaha illallah, ya kai wani ka ce la ilaha illallah. Fa yaqulu, sai dinga cewa hal ra'a hubbu sukara, shin zai samu jin daɗi na shan giya kuwa? Wa minhum man qala inda mauti, malaka ce da mu kai akwai daga cikin waɗanda ma suke faɗi yayin da ajali ya zo musu, inna rabbi zalamani, lalle Ubangiji ya zalunce ni, lalle Ubangiji ya zalunce ni. Akwai wanda suke faɗa haka. Allah tsare ni da ku daga cikin waɗanda ƙarshen suke munana. Allah subhanahu wataala kaɗai muka roƙo ya sa mu cika da kyau da imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.